Dan Bello ya ji tsoron Allah akan shugabansu da ƙungiyar JUFC ta 'yan Izala ta Kaduna. Sai na ce to me ya faru? Sai na je na nemi bidiyo na ɗan Bello, ɗan aljan. Ɗan Bello. Sai na je na so ɗauko bidiyo, sai na saurari bidiyo. To da Allah da Annabi mu dinga cire son zuciya mana a cikin al'amarinmu. Wai shin abu in ya faru akan malaminka, abu ya faru akan kungiyarka, eh? Duk munin abun wai sai ka mai da shi ya zama fari. Har wani da na ga yayi sharing din wannan maganar mutumin, ɗan Bello ka ji tsoron Allah. To kai za a cewa ka ji tsoron Allah ko za a cewa ɗan Bello ya ji tsoron Allah tsakani da Allah? Wai ya malanta me ake so a mai da musulunci ne a duniya? Shi ba gaskiya gaskiya ce, duk yadda kake da kangara gaskiya gaskiya ce. Shi yasa manzo Allah ya ga dan Ibnu Abbas, qul haqqu walau marra, ka faɗi gaskiya komai dacinta. Kuma Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kada ku cuɗanna gaskiya da karya. Wa taktumul haqqa, ku ɓoye gaskiya, wa antum ta'lamuna, alhali kun san wannan abin gaskiya ce, ku ce wai dole sai kun mai da shi karya, alhali kun san wannan abin karya ce, ku ce za ku mai da shi ya zama gaskiya. Ba wannan ba addinin musulunci muke yi ba. Ko babanka ne idan yayi sata kawai barawo ne sunansa. Shehinka in yayi su sata, shehinka barawo ne kawai sunansa. Kungiyarka in ta yi sata, ƙungiya ka ƙungiya ce ta barayi. Wannan shine kawai, wannan shine abin da addini yake so. Kawai abin da ba a so, kar ka yi wa mutum sharri don kana gaba da shi. Wannan shi ma Allah ya hana. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan ina gaba da kungiyanka ko ina gaba da kar in wannan abin da kar in yi maka sharri, kar in yi maka rashin adalci. Amma kuma idan gaskiya ta zo, faiza qultum fa'dilu, idan za ku yi magana to ku yi adalci. Walau kana za kurba, ko da makusance ka ne, ko da babanka ne, ko da uwarka ce, dole a faɗi gaskiya a kanta, ko da kungiyanka ne, dole a faɗi gaskiya a kanta. To kai da cike cewa ɗan Bello ya ji tsoron Allah, yanzu ɗan Bello ya yi magana a kasan nan zai kai mutane akalla kusan 100 ko sama da haka, bai zama kariya ba, sai akan malaminka zai zama kariya, zai zama akan sai akan shehinka zai zama kariya. Yanzu da Allah mu mutanen Nijeriya mahaukata ne? Idan mafaɗin zance in ya zama wawa, masu sauraro sai su zama mahaukata. Dan Bello ya yi magana fa akan Tinubu, duk kasan nan ba mutumin da ya fito ya ce maganar nan kariya ce. Dan Bello ya fito ya yi magana akan Garuna a Kano, duk yadda aka bi da hanyoyin kuɗin duk an faɗa, duk yadda ake zuwa har an haɗa kai da 'yan canji, har an je akawun ɗin da aka yi amfani da shi, har yadda aka je a Saudiya aka je, har hotel ɗin da aka je aka siya, duk ya faɗa. Kuma mutumin da aka yi magana a kansa nan yana da ƙarfin faɗa, ba wai baya duniya ba, yana duniya har yanzu bai ce uffan ba, har yanzu bai ce uffan ba. Akramakallahu ya shehi, ai kawai sai dai a karɓe ta a ba daɗi, a karɓe ta ba daɗi, amma dai magana ta ya faru. Yanzu wannan maganan nan in ka ce ba ko a lahira wannan hujjan da yayi bayan dole ya karɓi kansa, ko a lahira ya kai hujja. Ga akawun BBN ya ce ya nuna akawun din shehi ya kai sama da 30. Na ce ina ruwan Dangote? To ai abin da ya kamata kai kafin ka fito ka kawo ayoyi, ka kawo hadisi, ka yi bakin don kungiyanka ko ka yi bakin nisha, sai kai maka je ka binciko yadda ɗan Bellon ya je ya bincika ya fito da gaskiyar magana a nasa. To kai kuma inda za ka yi mukarana mu yadda wanne ne za mu ɗauka a ciki, kai ma sai ka je ka binciko zancen yadda yake, ka ce a'a ɗan Bello kariya ya yi, shugaba ba shi da akawun 30 da wani abu, kariya ne, ga bibiyan nashi, Ka bayar a je a duba BVN nashi, account nashi zai nuna haka ko ba zai nuna ba. Kudaden nan ka ce a karya ne. Wayannan kamfanoni da aka yi amfani da suka ce karya ne. Saboda haka harkar malanta a kasan nan ya lalace. Yanzu ka duba faɗan Bello abin da ya gaya malamai, har da mu.